Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar NNPP mai adawa a Najeriya ta rasa gwamna ɗaya tilo da take da shi daga jihohi 36 na ƙasar nan. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya aike da takardar murabus daga jam'iyyar NNPP a hukumance. Gwamnan Abba ya danganta matakin da ya ɗauka da rikice-rikicen cikin gida na rikicin shugabanci da ke kara ta'azzara a jam'iyyar. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a shafinsa na Facebook a ranar Juma'a 23 ga watan Janairu na 2026. A cewar sanarwar, gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanar da murabus ɗinsa ne cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban NNPP a mazaɓarsa na Diso Ciranci da ke karamar hukumar Gwale a jihar Kano. Sanarwar ta kara da cewa murabus ɗin zai fara aiki ne daga ranar 25 ga watan Janairu na 2025 bayan da gwamnan ya nuna damuwa kan yadda rikice-rikicen ke ci gaba da girgiza jam'iyyar. A cikin wasiƙar da ya rubuta, gwamnan ya yi hakan ne cike da godiya, inda ya sanar da shugabancin NNPP a hukumance game da matakinsa na yin murabus daga zama memba a jam'iyyar. Gwamna Abba Yusuf ya nuna godiyarsa ga jam'iyyar bisa bashi damar tsaya takara tare da irin goyon baya da ya samu daga shugabanni da membobin jam'iyyar a faɗin jihar Kano. Har yanzu ina matuƙar yin godiya ga damar da jam'iyyar da shugabancinta da membobinta a faɗin jihar Kano suka bani na kasancewa cikin tafiyar ta siyasa tun daga shekarar 2022 da kuma goyon baya da fatan alheri da haɗin kai da aka nuna min a lokacin da nake cikin jam'iyyar, cewar Abba Kabir Yusuf. Sai dai gwamnan ya danganta matakinsa da abin da ya kira da rikice-rikicen cikin gida da ba a warware ba tare da tsawaitattun shari'o'i da suka ci gaba da girgiza tsarin jam'iyyar a matakin jiha da ƙasa baki ɗaya. A 'yan kwanakin nan jam'iyyar ta fuskanci matsaloli masu ta'azzara a cikinta sakamakon saɓanin shugabanci da kuma shari'o'i da ke gudana, da dama daga cikinsu suna gaban kotuna domin yanke hukunci, in ji gwamnan. Ya kara da cewa waɗannan rikice-rikicen sun janyo karuwar rashin jituwa tsakanin membobin jam'iyyar, wadda ya hassada rarrabuwar kai kuma ya raunana haɗin kai. Halin da ake ciki kuma, sanarwa ta bayyana cewa murabus ɗin gwamna ya zo ne tare da 'yan majalisar dokokin jihar Kano 21. Sanarwar waɗanda suka yi murabus ɗin sun haɗa da 'yan majalisar wakilai takwas da kuma shugabannin ƙananan hukumomi 44 a faɗin jihar Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.